وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da haɗewa a wannan majalisi namu mai tarin albarka na Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin ido a nan garin Maradi. A yau muna marece na Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya. Muke gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah ta'ala ya ba mu ladan ayyukan mu a cikin wannan wata, ya sa muna cikin yantattu, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yafe mu kurakuran mu.
Amin.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Muna cikin suratu Yusuf. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 32. Don haka yau za mu tashi ne farkon aya ta 33. Faɗin Allah ta'ala, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Na'am.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Na'am.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Na'am. Masha Allah. Kenan akwai tambayoyi? To, kamar yadda muka saba jama'a, za mu fara da tambayoyi. Bismillah.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, shin mutum ya halatta mutum ya arwala cikin banɗaki na cikin ɗaki bayan ya yi wanka?
Na, wato in na ji wannan tambayar har mamaki take bani. Me yasa? Saboda an daɗe ana yin ta, kuma abin mamaki, misali shi wannan wanda za a yi na wannan tambayar baya yin wankan janaba ne cikin banɗaki, ko wankan janaba, ko wankan idi, ko wankan juma'a. Duk wannan wankan da ake yi ba ana rola ba cikin su? Eh, ana rola yi. To kenan dama ashe ya gabata dama haka kana yi, kuma kake tambaya ana yi, kai ma kana yi ai. Sai dai ɗan ƙaramin yaro ne sosai ko wanda bai kai ga wannan shekarun. Kenan jama'a, ana yin alwala a banɗaki, bai da wata matsala. Dama gashi tunda mun gani cikin wankan na janaba. Yanzu misali ka kaddara kai ne janaba ta kama ka, ka tashi da asuba, to sai da ka shiga kai wankan janaba din kuma wanda yake mai arwalla, yanzu kana fitowa ba fa sai ka sake wata arwalla ba, ka fito daga banɗaki sai masallaci, dama ya kawo arwallarka. Kuma duk biranen duniya jama'a, duk ba cikin banɗaki ake arwala ba. Ai cikin banɗaki dama nan ne ma kawai wajen arwala duk gaba ɗayan wato ƙasashen duniya. Allahumma illa sai dai in ya zamanto banɗakin akwai ƙazamta cikin shi, kuma ga ta nan a bayyane ta yadda ruwan da kake arwallan ma suna tasowa kuma suna zubar ma jikinka. Wannan to kuma kaga dai wani abu ne daban, wannan kuma ƙazamta ce ta hana, ba wai shari'a ce ta hana ba. A taƙaice dai kenan alwala cikin banɗaki ba ta da wata matsala, kuma da ka fito daga banɗaki kawai sai masallaci. Na.
Assalamu alaikum malam. Mai tambaya ya ce, malam, ne da hukuncin wanda bai sallah sai juma'a ko cikin azumi?
To a gaskiya wannan ba musulmin kirki ba ne ba. Ba musulmin kirki ba ne ba wanda za a zama towa baya yin wato sallah sai cikin azumi ko kuma wato sai juma'a juma'a.
Kun gane da muka ce ba musulmin kirki ba ne ba, inda ba yayi ne ma baki ɗaya, to wannan babu wani kokonto a wajen malamai, kawai wannan ba musulmi ba ne ba. Ba musulmi ba ne inda baya yi duka duka. To amma shi yanzu sai a juma'a yake yi, ko kuma sai cikin azumi yake yi, ko kuma a ce misali a wuni yana iya yi azahar da la'asar, amma magariba da isha da asuba duka baya yin su. To wannan dai duka shi ba musulmin kirki ba ne ba, kuma akwai hadari, yana rayuwa cikin hadari ƙwarai. Eh, yana rayuwa cikin hadari sosai, domin yana iya shiga cikin wa'anda suke wato tariku sala kenan, wanda baya yin sallah. Duk da cewa wanda baya kwata-kwata ya fi tsanani, amma shi ma wanga wanda kawai wata yayi wata ya bari, wata yayi wata ya bari, shi ma yana cikin hadari. Ya ji tsoron Allah, ya riƙe addini. Addini wato shine sallah. Bayan ka yi kalmar shahada, ba wani babban aiki da ke gabanka. Bayan ka yarda da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi, bayan ka yarda da wannan, ba wani aiki babba wanda ke gabanka kamar sallah. Ita ce imaduddin, ginshikin addini. Wanda ya riƙe ta ya riƙe addini, wanda kuma bai riƙe ta ba kenan bai riƙe addini ba. Dan haka ya ji tsoron Allah, ya gane cewa wato sallan nan ita ibadan nan ita ke tabbatar da shi cikin addinin musulunci. Shi musulunci ba wai kawai ka zo ba ne kawai kana cewa ni musulmi ne. Ko ka ce kai musulmi ne, in Allah ya san ba musulmin ba ne kai, ko kuma ba kan ayyukan musulunci, dole sai ya san ya ka ciki? Ba dole ba ne. Idan mu tsare wato dokokin musulunci, mu tsare addini. Addini ayyukan shi yawa ke gare su, kuma matakar dai kace za kai, to kawai kai. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin addini baki ɗaya. Dan haka ba a yin addini wato rabi da rabi. Tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah ce fa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Bici tsoron Allah jama'a, sallan nan wai me take mana? Dan Allah ka dunkule sallolin nan namu duka guda biyar. A cikin awoyi da muke da su a cikin awa 24, salloli guda biyar sun ɗauki awa 2? Ba su ɗauka. Awa ɗaya dai ta isa ko? Awa ɗaya ta ishi sallolin nan duka guda biyar. Sauran awa 23, wannan fa duk kawai naka ne, kuma kai kake da dama ka je kai abin da kake so. Yanzu duk kai a irin adalcin da za ka yi ma wanda ya halicce ka, ba ka iya bashi awa guda, kai ka ɗauki 24, kai ba ka iya ma Allah wannan adalci. Kai yayi yawa a wajenka. Mu ji tsoron Allah. Dan wannan ibada wani Allah ya halicce. Dan ita ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu duniya. Kuma akwai sakamako da za yi. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Na'am.
Tambaya na gaba da larabci ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu lakum wa lana ya shaykh. أريد أن أعرف ما حكم الصوم على المرأة الحامل، إذا لم تستطيع الصوم كيف تركه؟
Kaifa?
كيف تركه؟
Tayyib. A taƙaice dai kenan ya ce wai menene hukuncin yin azumi ga mace wadda take da juna biyu? Alal mar'atul hamil, wadda take da juna biyu, in ba ta yin azumin yaya za ta yi? Idan ba ta yin azumin, ba ta iya yin azumin, to ta bari sai kawai yanzu ta yi ta shan ruwanta, sai bayan azumin in ta haihu. In ta haihu, bayan an ɗan ɗauki lokaci, watakila ko wata 2 ko wani abu makamancin wannan, sai ta fara gwada azumin ta ga in ta iya yi. In ta ga ba ta iya yi saboda shayarwar da take, ko ɗanta ya cutu ko ita za ta cutuwa, to kawai sai ta yi ciyarwa shikenan, kar ta bari sai wani azumi ya zo ya tarra ta da wannan bashi. Mun gane ku? Eh, shi wanda ya tambaya dai na san daidai yadda aka yi yana jin Hausa. Duk da yake ya rubuta da Larabci ko? To dan haka kenan mun bashi da Hausa. Fa alal mar'atul ha'id idza lam tastati an tasum fa alaiha an tuftira fi Ramadan, wa ba'da Ramadan ba'da ma anjabat, yani ba'da ma wada'at hamlaha, thumma ba'da dhalika tujarribu as-siyam, fa idza amkana laha an tasum fatasum hina idhin ba'da wad'iha lil haml, wa idza lam tastati hatta ba'da wada'i al-haml min ajli ar-rida'a faqat, khalas, yani mumkin an tut'im al-masakin qabla an yudrikaha Ramadan al-qadim, fala yanbaghi laha an tatasahal hatta yatiha Ramadan al-qadim wa hiya lam tuftir wa lam tut'im wa lam tasum.
Hada huwa insha Allah. Na ganin wace aya ce aran maka karanta?
قال رب السجن أحب إلي.
Tayyib. Jama'a, dangance da abin da muka karanta jiya, cewa wannan lamari da ya faru na gidan sarki, wato gidan shugaban ƙasar Misra a wannan lokacin, yanzu bayan an yi shari'a a tsakaninsu, sai shi sarkin sai ya ce yanzu abin da ke akwai, Yusuf a'ridu an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Yace ya kai Yusuf, wannan magana ka kawo da kai daga ita, ka karata da wannan magana. Innaki kunti minal khati'in, lalle ke kin kasance cikin kuskure kike. To yanzu sai matan gari suka ɗauki wannan labari, ashe dai duk yadda aka yi a rufe wannan magana ba ta ruhu ba, saboda irin wannan magana tana da wahalar rufewa. Magana sai ta fita. Yanzu bayan magana ta fita, mata sun zamna suna ta tattaunawa kamar yadda kuka ji, ita matar sarki sai ta tura masu goron gayyata, tana gayyata su gidanta, tana da walima. Suka zo ta ba su abin yankawa kuma ta ba su wukake. Shikenan ta koma wajen Yusuf, tun da dama yaron ta ne kuma gidanta yake, kuma dole ya amsa umarninta. Ta ce mai hita, tai ka wuce ta gaban su. Ya je ya wuce ta gaban su, suna ganin shi suka dinga yanka wato wannan kankana ko wannan gwadda, suka wuce hannuwansu, suka wuce wato gwadda ko kankana har suka kai ga hannuwansu suka yi yanki. Don haka suka girmama lamarin shi, suka ce kai, wannan abun mamaki, wannan wani irin, suka ce kai, wannan ba dai mutum ba ne ba, sai dai in mala'ika ko kuma mala'ikan ma suka ce karim. To daga nan sai ta ce musu, to kun gani yanzu wannan wanda kuke zargi na akan shi, wai na so shi kuma na so yayi fasikanci da ni. To ai gashi nan ku daga nan shi ma yanzu lokaci guda gashi nan dai kun yanke hannuwan ku, ni ban taba yanke hannuna ba. Kuma ni shekara nawa muka yi da shi nan, yana nan cikin gida ina kallon shi. Kenan dai sai ta maida musu martani akan zarginta da suke yi, su gane cewa kenan ba ta da wani laifi abin da ta yi, kenan su ba ta uzuri jama'a ko. To ana nan ana nan, yanzu sai ma ta fito ƙarara ta ce to wala qad rawatuhu an nafsi. To ku sani ina shelanta muku mata, kuma kamar yadda muka ce matan manya ne tattara, ba matan gama gari ba. Domin dama irin wannan matar in za ta tura goron gayyata, ai ba wai kowace irin baiwa Allah ba ake turo, wato za ta gayyata wa cikin gidanta. Eh, din na kusa ne da wato matan na kusa ne da mijin nata, wanda suke din manya ne su ma. Sai ta ce to wala qad rawatuhu an nafsihi, ina shaida muku ku tabbatar lalle ni na so shi a karan kaina, na so shi da ya zo yayi aikin kaza da ni. Fasta'sam, amma sai ya kame. Kaga yanzu jama'a ku lura, abin da ta faɗa a nan da abin da ta faɗa ma mijinta can da farko iri ɗaya ne. Can da farko cewa ta yi ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim, haka ta faɗa ko? Shi kuma ya ce qala hiya rawadatni an nafsi. To amma kaga gashi nan yanzu kenan ta fito ƙarara, sai ta ce mi wala qad rawattuhu an nafsihi, haqiqa na so shiga karan kaina, ai ba wani abu ne, ai kuma gashi nan abin da kuka bari. Fasta'sam, amma sai ya kame. Wala in lam yaf'al ma amru, to yanzu wa ina shaida mishi in bai yi abin da nace ba, la yusjananna, lalle sai an sanya shi gidan kurkuku, wala yakunan min as-sagiri, da kuma sai ya kasance daga cikin kaskantattu wanda za su kasance wato an tozartar da su in dai bai yi abin da nace. To jama'a, a nan wannan duk shi ke ƙara bayyana mu cewa wannan mata ita ke da saitara cikin gida, abin da ta ga dama shi ake yi. Ku diba ba, har mace ta zo ta ce wato wai in ba a zo an yi lalata da ita ba, yaron gidanta wanda yake wato kamar matsayin bawa dan ɓoye ɓoye a gidanta, in bai yi kaza ba lalle za a sanya shi kurkuku ko kuma wato a maida shi kaskantacce. Yanzu wagga maganar da take gai, yanzu da Allah shi ina mijin yake? Kuma shi mijin yanzu duk ba ya iya ɗaukan wani hukunci, ai ka san kawai an shiga gaban shi. To duk mijin da yake baya da doka a gidan shi, to kawai haka nan ne. Matan shi abin da ta ga dama shi za ta yi zanki, kuma za a yi ta tumka da warwara gidan.
Saboda zai iya yiwuwa wata rana wani lokaci ya yi maza ya faɗi wata magana, kuma ita ta ce ba haka za a yi ba, kuma dole ya zo ya ce ba haka ɗin za a yi ba, saboda shi ita yake bi. Kun gane? Ko da yake gare su in suka ce in shi ya ce ya ba da, in ita ta ce bata yarda ba, to dole kuma sai ya zo shi sai ya warware magana shi. Shine suka ce sai a yi ta samun mai tumka da warwara cikin magana shi, saboda ba tsayayye ba ne ba a gidan shi, kuma kowace irin ɓanna za ta faruwa gidan shi. Yanzu ka duba irin wa ɓannan jama'a, har mace ta zo ta ce ga abin da za a yi da ita, kuma in ba a yi ba kuma sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kuma mijin yana nan da rai. Ka san dai ga magana sai ta kai mashi ai, ko da ba gaban shi aka yi ta, ta kai mai ko ba ta kai mashi? Ka kaddara ma cikin mata ne kawai ta yi ta, yaya ba zai samu labari ba? Dole zai samu labari. To ka diba irin lalaci, irin lalaci irin wannan game da mutumin da za ya zamantowa gidan shi baya da ba da a shi. Kuma galibi irin wannan jama'a, ga tambaya, galibi irin wannan din yayi waruwa gidan manya, ko yayi waruwa gidan matsakaita, ko yayi waruwa gidan kanana kanana?
Sai gidan mala'u.
A ina yayi waruwa?
Gidan mala'u. Gidan mala'u, gidan manya.
Gidan manya, gidan manya ya fi faruwa. Kuma fa har yanzu wannan lamarin haka yake ko ba haka yake ba? Har yanzu haka nan, har yanzu haka nan. To ana nuna maka kenan wannan aibi ne, na daga cikin darasin da ya kamata kai ka ɗauka. Ba cewa aka ka takura ma 'yan gidanka ba, ka matsa musu, ka hana su saka, ka hana su rayuwa, ba wannan aka ce ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sakewa da shi ko ba su sakewa? Suna sakewa. Yana nan ko baya nan suna sakewa. In yana nan ma sun fi jin daɗi. To kai ma ya kasance kenan gidanka iyalanka suna jin daɗin rayuwa da kai, in kana nan ma sun fi jin daɗi, amma kuma su sun san wane ne su, kuma kai ka san wane ne kai, kuma su ma sun san ko kai wane ne. Su san matsayinka, inda yake wannan haddinka ne, wannan iyakarka ce, su bar ma kayanka. Amma abin da ya shafi zamantakewa, ya zamanto wato ana kyautata ma juna, ya zamanto wato ana sakin fuska da juna, ya zamanto ana zama ana hira da juna. Yaranka karan kansu su ma ya zamanto kana zama da su kana hira da su. Shine abin da ya sa wato Annabi Yusuf har ya gaya ma baban shi mafarkin da yayi, saboda baban nashi yana hira da shi. Ka kaddara yanzu saboda Allah, kowane yaro ne, kowane mutum ne, yanzu kowane mahaifi ne, idan ɗan shi ya mawarki har zai iya zauwa ma ya gaya mashi, saboda wani ai ba ma ya hira da ɗan nashi, balle ma har ya gaya mashi. To don haka kenan wannan yana nuni akan dai wato ita wannan mata ita ce take da iko da gidan, shi yasa ta faɗi duk abin da ta faɗa. To yanzu sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ko ba ta da kyau dai kawai ɗaya a cire ta. In za ta yi ta mana ƙara kawai a bar. Eh.
A yayi.
Ya to shikenan. Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, qala rabbi, yanzu jama'a fitina wata wuce gidan shi sarki inda ma Yusuf din yake. Kasancewar yanzu wannan gayyatar da ita matar ta yi, kuma suka ga Yusuf din su matan garin, musamman ma matan manya. To yanzu sai ya zamanto ba kalubalen gidan sarki kadai Yusuf ke fuskanta ba. A'a, yanzu duk mata ɗin gaba ɗaya a cire ta kawai, a cire ta. Muna ji ko jama'a? Yanzu duk matan ne gaba ɗaya matan garin ya zamanto su ma duk sun ga abin da suke so, su ma suna da buƙata zuwa gare shi ko? To kaga kenan fitina ta karu, fitina ta karu ga Annabi Yusuf alaihi salam. Dan haka dai kenan sai Yusuf sai ya addu'a, qala rabbi sijnu, sai Yusuf ya ce ya Ubangiji, kurkuku ahabbu ilayya, ya fi soyuwa gare ni, ni yanzu na fi son ma a sanya ni kurkuku, mimma yad'unani ilayhi, daga abin da suke kira na zuwa gare shi. Kaga da ya ce daga abin da suke kira na zuwa gare shi, kenan ba mace guda ce take kiran ba ko? Matan na da yawa. Mimma yad'unani ilayhi, daga abin da suke kira na zuwa gare shi, ma'ana na yin wato zina. Ya Allah, ni gidan kurkuku ya fiye mini wato zaman cikin garin nan, ya fiye mini zama a fili, gara in kasance ina cikin kurkuku. To jama'a, a nan wurin fa'idar da za mu karanta, ka duba saboda tsoron Allah wannan bawan Allah, wato gare ya shiga rayuwa wadda take mai kunci da rayuwar da yake yi gidan shugaban ƙasa na Misra, Kai ka san dai akwai jin daɗi cikin gidan. To wanda ke rayuwa cikin gidan ya gwammace makaso, amma me yasa yayi haka nan? Saboda ya tsare imanin shi, ya tsare addinin shi, saboda ka a halaka shi, saboda ka a bata mai addinin shi. Shin yaya muke ji mu a cikin zukatanmu? Muna iya yin haka? Mu gwammace mu rayuwa ta wahala sama da rayuwa ta jin daɗi wadda kuma cikinta akwai saɓon Allah. Abinda Yusuf alaihi salam kenan, wannan yana daga cikin darasin da za mu karanta kenan. A ashe kai ka iya haƙura da rayuwa wadda take wato tafi daɗi, amma fa sai dai cikinta akwai roshe imani, cikinta akwai roshe addini, cikinta akwai wato kama hanya wadda take mummuna, amma ka haƙura ya zamanto wato ka koma gidan kurkuku. Allahu akbar. Babban abin da ya kamata kuma mu ƙara lura da shi a nan shine jama'a, da ya haƙura da wannan rayuwa ɗin a wannan lokacin ya koma gidan kurkuku, yanzu idan ya fito daga cikin kurkuku sai ya zamanto su ma ne ma masu mulkin, shi ba wai bawa ba ne ba gidan masu mulki. Kun gane? Ba bawa yake ba a gidan masu mulki, a'a, shi shine wato mataimakin mai mulkin. To da waccan da wannan da za a haɗuwa da ita wacce tafi can fa a kaskance yake, ai shi ba kowa ba ne ba wancan lokaci, bai da wani matsayi, bai wuce a matsayin wato dan aiki ba, dan boyi boyi, bai wuce wannan matsayin ba. To amma yanzu in ya shiga cikin gidan kurkuku din, hitawar da za ya yi, shi fa ne premier minister na ita wannan gwamnatin, kuma sannan aiki bi gare shi kamar yadda muka faɗa, kuma shi sannan kuma shi ne ministan kuɗi, ɓangaren kuɗi kuma shi ne. To ku lura da ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya hana zuciyar shi wato abin da yake saban Allah ne a wannan lokacin. Bayan ya shiga kurkukun ya canye jarabawa, da ya fito matsayi ya karu ko bai karu ba? Ya karu. Inda sai an ɗauka an bashi a ɗan yadda mai shi ɗan nashi kwano, to yanzu shi za ya zan kisa shi ma a zanki mai kwanon shi da kanshi, shi ma mai gida ne. To haka lamarin yake jama'a. Duk wanda ya haƙura, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah tabaraka ta'ala zai sanya wa mutum mahita. Amma sau da yawa wallahi ba mu da ƙarfin imani ne da Allah. Ba mai yarda da Allah ba ne ba, cikakken wato imani da Allah da yarda da Allah. In ba haka ba wallahi Allah baya tozarta ka dan ka bi shi. Yo Allah ya ba maƙiyan shi ma, ba ka gani yanzu duniyan ma maƙiyan nashi ma waɗanda suke saba mai ma me suka rasa? Me suka rasa? Sai kai da ka bi shi kai ne za a hana ma. Waɗanda ma ba su bi shi ba yana ba su. Allah wani aka ce maka mai rahama mai jin kai, waɗanda ma ba su bi shi ba yana ba su, balle kai da ka bi shi. Da haka abu na farko kenan, Annabi Yusuf a nan sai ya ba mu wani darasi da cewa da ya saki hanya Allah gara ya koma rayuwa wanda take ta wahala. Sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Sai ya ce kuma wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in baka kawar da ni ba, in baka karkatar da ni ba daga kaidin matan nan, to asbu ilaihinna, zan wakarkata zuwa gare su, wa akun minal jahilin, sai in kasance daga cikin jahilai. Anan ma akwai darussa masu dimbin yawa. Darasi na farko shine ka nemi taimakon Allah cikin dukkanin wani al'amaranka, ka koma ga Allah ka nemi taimakon Allah. Yanzu nan jama'a ai tana yiwuwa dukkaninmu nan gaba ɗaya kowa yana da wata buƙata, kowa yana da wani abin da shine damuwar shi, ko ba haka ba ne? Akwai masu buƙata aure, tuzarrai da mazarrai, ko kuma babu sai dai tuzarrai da kamar yadda jiya da muka yi addu'a kenan za mu tashi muka ce wato wanda ke neman ƙari, wani sai ya ce wai yo mun ana zancen wanda ma ba su samu ba tukunna, dan me su wanda ke neman ƙari za su yi magana?
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? To yanzu jama'a ba wai wannan ba, yanzu ku duba, akwai masu buƙata aure, akwai masu buƙata aiki, akwai masu buƙatar karatu, akwai masu buƙatar kuɗi, akwai masu buƙatar sana'a, akwai masu buƙatar lafiya, akwai masu buƙatar gida, ko ba haka ba? Akwai masu buƙatar abin hawa. Duk muna nan kowa da irin nashi bukatu. To kaji yanda ake yi idan ka shiga cikin wani abu wanda yake ya dame ka, ga inda ake komawa, ga Allah ake komawa. Yanzu Annabi Yusuf da ya shiga cikin wannan damuwar, ina ya koma? Sai ya koma ga Allah. Kuma ka lura can aya ta gaba Allah ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya yi sai ya amsa. Ashe Allah yana amsa. To tunda Allah yana amsawa, tsaya nan. Kuma wallahi abin da zai nuna maka dole ka tsaya nan, duk wata hanyar da ka bi ba za ta magani ba in ba wagadan ba. Saboda ma yaftahi Allahu min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ba wani wanda ke buɗa ma bawa wato ya samu wata falala in ba Allah ba, kuma ba wanda yake rikewa ya hana bawa in ba Allah ba. Duk wanda za ya ce wa ya zo ka bashi, ƙarya ce yake. Shi ya samu. Eh, shi inda yana da shi, dan me za ya ce in ka zo sai ka ba da jikka 2? Ku gane, shi da ya ce ka zo shi zai ma, sai ya ce amma jikka 2 kadai ake badawa. Yau ya aka shi bai makan shi maganin matsalar ita jikka 2 ba? Jikka 2 ta gagare shi wa kai. Kai kuma da Allah abin da kake nema ba ya jikka 2 ba. To shi jikka 2 ta gagare shi, yanzu da kai da shi ma waye dama? Eh, waye dama? Kai kan shi dama, kan shi dama. Kai fa sai ka samo ka kawo mai, sannan ya ma wani abu. Kuma abun ban mamaki shine wai ba ma wa'annan ba, wanda za su zawa su ce ka ba da jikka 100 amma miliyan 1. Ka ba shi jikka 100 ya ma miliyan 1. Yau kana da ikon yin miliyan kake da buƙata zuwa ga 100 ta. To ina hankalin masu hankali yake jama'a? Ina hankalin masu hankali yake? Sai ka ce mishi abin da ke akwai, to ni zan dai dakatar da wagga ɗarin ta waje kan 100 zan bar ta nan waje na, in dakatar da abuta, in sa abuta aljihu, tunda dai so kake ka taimake ni, iyo 900 sai ka bar ni. Kaga in aka hada da 100 ta waje na, nawa suka tashi? Ba miliyan ba? Tunda kai so kake ka ganni da miliyan, to shikenan yanzu har 100 ta samu tana nan waje na, iyo 900 sai in kara da ta waje. To kai ya za a maida ka dolo wawa sakarai? Haba mala, Allah ya kyauta. Kenan dai a nan Annabi Yusuf alaihi salam sai ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan darasi na biyu cikin wannan aya jama'a, wannan aya tana nuna mana wato haƙuri akan jarabta. Idan bawa ya samu kanshi a cikin jarabta, ka hakura, ka doge, ka tsaya dai nan wajen Allah. Saboda wallahi da ka saki hanya ka kama hanyar shirka ko ka kama hanyar wuta, to gara ka hakura da wannan masifa kowace iri ce, ko da ma za ta kai ka har ƙarshen duniya. Saboda duk yadda aka yi dai wannan masifar, daga ran da ka mutu dole ka tashi hawa malaya. Ko talauci ne ya riƙe ka kan kai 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 kai, aka yi ta kokowa ya kasa saken ka, wai in ka mutu sai ya ba shi kenan ba. To amma malam, in ka mutu babu imani, ka mutu a matsayin mushriki, wuta wace har abada. Shi mai aljanna shine ya faɗa ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yace innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Kenan matsala ce ka fada cikin wato hannun waɗannan waɗanda suke wato masu farautar imanin mutane, masu hannaka mutane. Matsala ce wannan ka fada cikin wannan wallahi, dan saboda wata lalura ta duniya. Ka yi haƙuri ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Haka Annabi Yusuf alaihi salam wato yayi, ya maida lamarin shi ga Allah, yayi ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mishi mahita. Sannan wannan aya jama'a tana nuna mana cewa lamarin mata sai dai ka nemi taimakon Allah. Ba ka iya cewa kayo ni wallahi ni na yi ƙarfin su, haba ni irin imanin ganawa kai. Dubi annabawa fa, annabawa su ma sai da suka koma wajen Allah suka waki imani irin na annabawa, to balle kai. Dan haka in suka shirya maka wani abu, wallahi suna iya kai ka ƙasa, kuma sai dai daga baya a dawo ana ma dariya, kuma mutuncin ka ya zube, kuma a dawo cikin gari kawai a ta labarin ka cewa ne kai yanzu yanda muke ganin shi, ko ba haka ba ne? Wallahi Allah ya kyauta. Kuma sau da yawa kafin a ga laifinta ita, kai laifinka za a gani. To kaga akwai buƙatar wato mutum sai ya nemi taimakon Allah. Dan haka kenan sai Yusuf yake cewa asbu ilaihinna wa akun minal jahilin, sai in kasance kuma daga cikin jahilai. Wannan nukuta jama'a, nan ma akwai wani darasi, wata fa'ida. Ba yawan ilimi ba shine tsoron Allah. Kun san da haka nan? Kai wani lokaci ba ma ilimi shine tsoron Allah. Wallahi ka iya samun wani ma gashi nan malami ne, masani ne, amma tsayar da yake yi wallahi ko jahili bayan ta, saboda wani jahilin, akwai jahilai da yawa masu imani ai ba su iya taka doka Allah, wallahi suna jin tsoron Allah, ba su iya. Amma sai ka samu wani da ilimin shi, shi kuma sai ya wata tsaye wanda ko shedan ma sai ya taho mewa kanta. To yanzu a nan kenan kaga abin da ake nufi, Idan ka saba ma Allah, ko kana da ilimi, kai menene?
Jahili.
Jahili. Idan kana saba ma Allah, ko mai ilimi ne kai, to kai jahili ne. Dan haka wanda ke mai ilimi shine mai kiyaye dokar Allah. Ba yawan ilimi ba shine wato shine shi ba yawan ilimi wato ba shine wato a ce maka kai wannan masani ne ba, ko kuma shine tsoron Allah. Dan haka Allah ya kiyaye. Mu yi ƙoƙari mu zaki kiyaye dokar Allah. Ubangiji subhanahu wataala shike da duniya, shike da lahira. Idan ka fusata shi, in kuka bata, to ya za ka samu ita duniyar da kake so, ya za ka samu lahirar da kake so, ko kuma duka baka so shikenan. To mai ita dole sai an gyara da shi ya ake samun abu. Allah ya sa mu dace. Asbu ilayhinna wa akun minal jahilin, wato sai in kasance daga cikin waɗanda suke wato jahilai. Sai Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a aya ta gaba. Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa mishi. Kenan nan wannan yana nuna mu akwai Allah. Jama'a, mu ɗin nan da yawa ɗin nan, wato da wannan adadin namu, kowa daga cikin mu zai iya tuna cewa akwai lokacin da ya roki Allah wani abu, duk duniya ba wanda ya sani daga shi sai ubangijin nashi Allah, kuma sai da ya samu abu. To inda babu Allah din, kamar yadda wa'anda wai suke karatun, wace matar ce ma suke karanta?
Philo.
Philosophy, wanda suka yi wannan karatun, wanda ake nuna musu wai babu Allah, yaya aka yi mutum ya koye daga shi sai ubangijin kuma ya roki Allah, wataƙila cikin dare ya zanki tashi ya ce Allah ka bani, kuma sai aka bashi? Yau ya aka yi babu wanda ba wannan wanda kake cewa ya baka din, babu ma shi kuma ya baka, ya aka yi? Kaga wannan ilimi ne wanda yake wato na kafirci. Wallahi ilimi ne na kafirci, wannan ilimi ne na kauce hanya. Da haka koda daga cikin mu nan wurin akwai wanda suke wannan karatun, kai a matsayinka na musulmi, dan musulmi, wanda Allah ya nuna maka ayoyi iri daban-daban ga sunan wato a gidan duniya, duk bisu ishe ka a matsayin misali ba. Kai a ilimin naka na filosofi da kai, ka taba ganin a yi irin wannan ginin na sama babu kuma wani ginshiki, amma kuma baya wadawa? Wanda suke karantar da kai wannan karatun su zo su yi irin wannan ginin mu ga in bai faɗo ba. Ka zo ka kalli ƙasa, ka ga yanda wato ƙarƙashinta inda za mu tona wa ruwa ne za mu samu a ƙasa, ko fetur ko wani abu. Amma yaya aka yi ita ƙasa gaba ta lumshe ciki ba ta waɗa, tunda ruwa ne sai ta rumza mana kawai ruwan su jike ta, shikenan sai muga mun waɗa. Ya aka yi ba aka karan ba? A ilimin ka ya ne aka yi wannan ya samu? Wannan baya nuna mana cewa akwai Allah. Yaya aka yi jirgi da irin nauyin da ke gare shi amma yake tafiya a sararin samaniya kuma baya waɗawa? Yaya aka yi kai inda za ka tsullumawa cikin teku limewa za ka yi ciki, amma yaya aka yi jirgin ruwa ya ɗauko kayan duniya guda, kayan ƙasa guda, wanda sai a yi wata ana lodi, a zo a yi wata ana sarkewa, tan kaza wanda yake adadi mai ɗimbin yau, amma kuma ba ya nicewa? Kai ruga kai ka shiga cikin tekun magani. Wannan duk ba ikon Allah ba ne? Wannan duk ba ya nuna maka wato akwai Allah? Ka duba yadda Allah ya halitta mu daban-daban daban, kowa in ka kalle shi, wanga da ka kalla kana iya sanin Sani ne, ba Mati ba ne, wanga kuma Sara ne, wancan kuma Ado ne, wanga kuma Badamasi ne. Kowa da ka kalli kamar shi yadda aka yi kamannin mu daban-daban daban-daban. Kuma in mutum ma za a yi magana, da magana wanga da ta wanga ta sha bamban, da tahiyar wanga da ta wanga ta sha bamban. Wannan tafin hannun namu inda za mu bugawa duka namu ya sha bamban, na kowa daban. Har wanda suka mutu har yanzu ba a maimaita ba, wanda suka mutu har yanzu ba a sake maimaita na wanda aka riga aka yi ba kuma ya mutu. Duk wannan baya nuna mun akwai Allah? Duk wannan yana nuna mun akwai Allah. In kun ba haka ba, wane ne wannan aikin? Kai a ilimin ka ana iya samun wani abu amma ba wanda ya yi shi? Ana iya? Ƙarya ne. Duk abu in ka gan shi to akwai wanda ya yi shi. To tunda duk abu in ka gan shi akwai wanda ya yi shi, dan haka kenan waye wannan ayyukan da muka zano, waye yi su? Jama'a, wallahi bari in gaya muku wani abu. Wata rana wato rektar na wannan jami'ar wadda ake karatu wanda ya rasu nan da 'yan watanni, ba wannan jami'a ta ɗin kuɗin kulu da ba, wannan da wadda ake karatun likita.
Université Libre.
Me sunan shi?
Université Libre.
Yawa.
Université. USB.
Me sunan shi? Sani Fari.
Fari, eh.
Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Wannan bawan Allah wata rana sai ya nemi, ba haka ba ne sunan? To ala ayyata yalan koma dai ya ne sunan shi, ai dai kun gane shi.
An dai gane.
Wanda ya rasu nan da wata 4 ko 5, Allah ya gafarta mai.
Sosai sosai.
Allah ya ji kanshi.
Sosai.
Yana son malamai da almajirai, bawan Allah.
Sosai.
Wata rana ya ce in kai mishi ziyara, yana da lambata. Na je na same shi cikin ofis ɗin shi, cikin biro muka zauna.
Sai yana ɗauko mani hirar lokacin da suka yi karatu can da. Na mance anya ni ba Maroko ba ne ba, ina jin Maroko ya karatu dai da sauran dai wasu ƙasashe haka. To cikin karatun bokon da suke yi yake ce mani, malam, ni da mu ni in mu da ire-iren mu wanda muka yi karatu ba mu yarda in mun ga wani abu ba mu yarda da cewa wai kawai Allah ne ya yi shi, kawai akwai abin da ya faru, kawai sai mun yi bincike. Yace wallahi da wannan ita ce aqida su a cikin rai. Yace amma malam, wallahi daga baya dole sai da na gano da cewa kai tabbas lamarin nan ba haka yake ba, akwai Allah. Wallahi shi yake gaya mu daga nisa shi. Yace inda ma ya ƙara ganewa da aka zo cikin famin su ne, ina ga akwai wata mata wadda aljani ya kama. Shikenan sai suka ji tana wasu maganganu wanda ba haka suka saba ba. Suka ji tana, suka ga kuma tana wasu ayyuka wanda ba ita bace, su sun san ba ita bace ba. Yace to daga nan ya gane cewa to kenan kai Allah yana da iko akan yin abubuwa da dama, kuma ashe ba wai sai abin da kake gani ba ne kawai zaka iya yarda da shi. To ko kun ji masu karatun philosophy, wallahi abin da yake gaya min kenan. Yace daga baya sai da muka sabko daga wannan ra'ayin kwata-kwata, muka yarda da cewa akwai Allah. Ni sai ya ƙara mini wato ƙarfi, ya ƙara mini jin daɗi. Wannan maganar da ya ƙara gani sai na ƙara samun ƙarfi kawai, ni ma na ƙara imani na ya ƙara hawa. Wallahi a wannan lokacin na ƙara jin daɗi. Mun yi hira da shi, ya gaya mana maganganu da dama, bawan Allah. Hatta satin da za a yi rasuwa, ina ganin mako bayan babbar sallah ne dai, na ce kai bari in dan taba shi in ji. Sai ya ce mini yana Yamai, amma gashi nan za ya dawowa. Yana dawowa shikenan, ni na ga tsakanin wayar da muka yi da shi ba kwana 2 ba ko 3, shikenan sai muka ji rasuwar shi tare da su Malam Imran, muka je muka yi masa ta'aziyya. A taƙaice dai jama'a, wannan karatun ga duk wanda Allah zai shirye da shi, wanda zai gane ko ka yi irin wannan karatun, sai in kana nazari, kana tsaya kana tunani, sai ka gano ababe da dama wanda suke nuna maka cewa akwai Allah. Amma wai ka ɗauka cewa wai babu Allah, wannan ba gaskiya ba ne, wannan hallaka ce. Wannan musulmi baya ɗauka irin wannan aƙida cikin zuciyar shi. Aƙida ce ta arna, aƙida ce ta kafirai. Allah ya tsare mai kiyaye. Fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa mishi, saboda kawai akwai Allah, shi yasa kenan in aka roke shi yake amsawa. Dan haka Allah ya ce fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya janye mishi wannan wato kaidin na su wa'annan mata. Kaga kenan Allah ya amsa ko bai amsa ba? Ya amsa. Allah ya ce innahu huwas sami'u, dama wa shi Allah mai ji ne. Nan ma kuma gashi an kira shi kuma ya jin kuma ya amsa. Sannan al'alimu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san wa'anda suke kiran nashi, shi ya sama da suka kira shi ɗin kuma gashi wato ya amsa musu. Don haka kenan jama'a, duk mutanen kirki idan suka shiga matsala wajen Allah suke komawa. Amma wai ka shiga matsala kuma kawai shi kenan sai ya zama shine ma dalilin sakin hanyar ka, to kafircin ka kenan, arnancin ka har yayi na mushrikan da manzon Allah ya yaka. Saboda Allah ya gaya mu fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Su kansu mushrikan da na lokacin manzon Allah, wanda manzon Allah ma har ya taya kasu, wanda suka har suka hidda manzon Allah daga cikin gari ba. To in suka shiga tsanani su ga Allah suke komawa, sai in suna cikin halin yalwa ne suke shirka. Kai kuma yau a'a, in kana cikin tsananin duk ɗaya, in kana cikin wato yalwar shi ma duk ɗaya, kai in kana cikin tsananin ma sai ka ƙara notsawa, ka ƙara dannawa ciki. To da kai da su waye bi su? Kaga ba kowane lokaci suke shirka ba, kai sai aka wayi gari kai kowane lokaci kake yi. To dan Allah da kai da su ɗaya ne? Sun yi ka dama ko ba su yi ka dama ba?
آدم.
Kaga sun yi ka dama, kuma su ne manzon Allah ya yi ta gwagwarmaya da su. Ashe sai ya zama to kenan har sun fi ka haske su wa'ancan, saboda ba a kowane lokaci ba 100% suke shirka ba su, akwai lokacin da suke dawowa ga Allah. Da haka mu ji tsoron Allah, duk wata buƙatar mu mu maida ta wajen wa? Wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mai biyan buƙatun bayi. Kuma shi ya ce wato ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. In kaga ka roƙa ba a amsa maka ba, kamar yadda shi Annabi Yusuf nan ya roƙa ma amsa mashi, to wataƙila akwai wasu matsaloli ko akwai wasu damuwa wanda ke tare da kai, kai ƙoƙari ka rabu da su mana. Ko kana wani yin sako, ko kana wani sako ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake ba daidai ba, shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala bai baka wato wannan buƙatar taka ba, tunda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina.
من المتقين.
Ko kuma ya zamanto Allah ya san wannan abin da kake nema ba alheri ba ne ba, sai Allah ya musanya ma da abin da yafi zama alheri. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mamu duk wani mai addu'a da za yin addu'a, addu'a ba ta wuce wannan abubuwan guda uku. Ko dai a amsa maka in Allah ya san alheri ne, ko kuma a tunkuɗe ma wata kaddara mummuna, ko kuma a maida ma addu'ar lada.
Duk wata addu'a da za ka yi ko baka ga amsa ba, to tana shiga cikin wa'anga abubuwan ne guda uku. Inda manzon Allah ya ce duk wata addu'a da za ka yi in dai babu saban Allah ba yanke zumunci, sai ta shiga cikin wannan guda uku. Jama'a mu saurara mace wa'anga guda uku. To kenan cikin addu'a akwai asara? Babu asara. Bayan ladar da ake baka, yanda ka san kana sallah, bayan ladar da ake baka, to ko dai a biya ma buƙata in an san alheri ne. Kaga kai kuma roƙon da kake yi kai wataƙila ma ka ce kai dai kawai a baka, ko alherin ne ko ba alheri. To shi Allah mai tausayi ne ga bayi. In ya san alherin ne sai ya baka, in ba alherin ba ne ba to sai ya canza ma, sai a tare maka wata mummunar kaddara ga rayuwarka, ko kuma a maida ma wannan addu'a ta zama lada. Dole sai ka shiga cikin wa'annan wato guda uku. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce mi.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
No.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
No.
وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Masha Allah. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yanzu kun ga ai ga abin da ya roƙa na cewa ya roƙi gidan kurkuku ko? Allah ya ce summa badalahum. Sannan bayan haka sai ya bayyana gare su, ma'ana sai suka yanke shawara da shi shugaban kenan, shi sarkin, shi shugaban ƙasa na Misra, da shi da wato sauran mashawartan shi, sai ya bayyana gare su, sai suka yanke shawara min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun ga abin da ke nuni akan gaskiya Annabi Yusuf, lalle shi ke da gaskiya, kuma matan nan wasu fitini da shi. Sai suka ga cewa la yasjununnahu hatta hin, abin da yafi zaman lahiya shine su kai shi kurkuku din har wani lokaci. Kun gane jama'a? Kenan yanzu da shi shugaban kasa da ministrorin shi da ƴan majalisun shi suka zamna suka yi shawara, tunda dai wanga bawan Allah ya zamanto matansu da sun fitini da shi, sai suka yanke shawara yanzu abin da ya fi kawai dai mu kai shi kurkuku din, duk da cewa ba laifi ya bai yi ba ya da wani laifi, amma bari mu kai shi kurkuku din wato hatta hin, har zuwa ga wani lokaci, sannan mu ga abin da Allah ya yi. Kalmar ba da da Allah ta'ala ce summa badalahu, ba da inji wato wani malami daga cikin malaman tafsiri ya ce ibaratun an taghyirir ra'ayi amma kana alaihi fi sabiq. Ana kawo ta ne a lokacin da kake so ka nuna cewa da kana kan ra'ayi kaza amma yanzu ka canza. To shine sun mabada. Kamar yanzu sai ra'ayinsu sai suka canza ra'ayi, sai suka dawo kan ra'ayin cewa yanzu ya kamata kenan wato bari su kai shi kurkuku din har zuwa ga wani lokaci su ga abin da Allah ya, tunda dai abin ya riga wato ya zama fitina wato a cikin matansu. Nan da Allah ya ce min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun ga ayoyi, me ayoyin da ake nufi? Bayan sun ga hujjoji mai nuna musu Yusuf wa baya da laifi. Hujja ta farko, can wancan mai hukunci wanda ya hukunci, wa shahida shahidun min ahliha. Hujja ta biyu da ta zo ita da kanta yanzu daga baya bayan ta gayyato mata da ta ce musu wala qadara watuhu an nafsihi fasta'sam. Wanda kaga ai hujjoji ne ko? To bayan waɗannan hujjojin sun bayyana gare su, wato shi shugaban ƙasar da sauran wato mutanen shi ma wanda suka yi shawara, shine Allah ya ce sai bayyana gare sai suka yanke shawara la yasjununnahu hatta hin, wato bari su kai shi kurkuku har zuwa ga wani lokaci. To daidai wannan gabar ga fa'idar da za mu karanta, cewa ashe ba duk wanda ka gani cikin kurkuku ba ne ba yake mai laifi, ba duk wanda ke cikin gidan kaso ba mai laifi ne. Ko yau haka nan ne ko ba haka ba ne? Wani sharri aka yi mishi, wani kawai tsotsayi ne. Kai wani lokaci ana iya ma an yi laifi an zo kamu kawai a gama har da mai wucewa. Kai baka san hawa baka san sauka ba, in tsotsayi shikenan kawai a gama da kai, kawai aje kawai a runguda kawai aje a zuwa. Yanzu a nan Yusuf laifi ke gare shi, amma gashi yana cikin gidan kurkuku.
Kenan yanzu ma 'yan kaje cikin kurkuku akwai waɗanda ba su da laifi, amma tsautsayi ne ko kuma kawai ƙaddara ce kawai ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su ma yi laifin komai ba kuma suna cikin kurkuku. Wasu kuma sun yi wani laifin da ƙaramin laifi ne ma, bai dace a ce wato su aka kai ba, aka tsare wato suka daɗe. Akwai waɗanda sun yi su laifi a nan, amma kuma ba a kai su ba. Da cikin kurkuku kana samun irin wannan. Yanzu Annabi Yusuf a nan ba laifi bai, amma gashi cikin gidan kurkuku. Ma'ana dai abin da ake so ka gane, ba duk wanda ke cikin kurkuku ba ke mutunan banza ko kuma mai laifi. Dan haka kakka musu kuɗin goro, ka ɗauka kawai ai duk wanda ka gani kenan kawai yana cikin kurkuku shikenan kawai wana ya lalace. A watakila ma ya fi ka, kawai haka ba ne, watakila ma ya fi ka har da imanin da komi ya fi ka, amma kuma ga yana cikin kurkuku. Da haka ga Annabi Yusuf kinan alaihi salam wato yana cikin kurkuku. Allah ta'ala ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, sai ya shiga cikin gidan kurkuku ɗin nan tare da wasu samari guda biyu. Tasniya ce ta fata, wa huwa man jawaza al-hulum, wato wanda ake ce mafata shine mutumin da wato ya wuce ya kai ga ganin maholki. Mun gane ko? Eh, kenan da ka wuce wato fata, wato sai ka shiga kenan cikin shekaru kuma na ashabab. Yace wa hadan al-fatayani kana ahaduhuma khubbazan, ɗaya daga cikin su ya kasance shi yake yi masarki biredi. Mun gane ko? Shi ke yi masarki biredi da sauran ɓangaren abinci baki ɗaya ɗayan. Shi kuma na biyun, shi kuma shi yake kulawa da kayan sha na shi wannan sarkin. To sai ga su an kawo su, suma an sanya su wato cikin gidan kurkuku tare da Annabi Yusuf, saboda duk ana tuhumar su akan wato suna son su sanya ma sarki wani abu cikin abinci. Kun ga wannan abin dama da daddan abu ne ko? Eh, ana tuhumar su da wato ha'inci cikin abin da suke wato ba sarki, tunda guda yana kulawa da abinci, guda yana kulawa da abin sha. Shine ta sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Yanzu ana nan, qala ahaduhuma, ɗaya daga cikin wannan samarin guda biyu sai ya ce inni arani a'siru khamra. Mawalki suka yi su biyan wannan samarin wanda Annabi Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da su. To sai gudan ya zo ya ce shi mawarkin da ya yi ya gan shi wato yana tatse giya, yana ta tatse giya, yana ta tatse giya, ya gan shi yana wannan aikin. Wa qala al-akhar, shi kuma ɗayan ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, ni kuma na ganni ina ɗauke bisa kaina, ina ɗauke wato da biredi, amma biredin nan ta akulu at-tayru minhu, wato tsuntsaye sun biyo ni kuma suna cin biredin ta saman kaina. Nabbi'ina bi ta'wilihi, ka ba mu labari, ka fahimtar da mu fassarar wannan mafarkin. Inna naraka minal muhsinin, saboda mu muna ganin ka kai kana daga cikin wato masu kyautata, kana da alama ta mutanen kirki. Jama'a, shi alamun mutanen kirki ana iya gane suna da alamu ko ba su da? Suna da. Akwai alamu wanda da ka gani, ai wani mutumin za ka yi sai ka ji in ana ba da labari sai ai ni ko da na gan shi, wallahi ni ko da na gan shi ni dai zuciyata bata bani ba. Kenan bai rarra shi ba. Ana yi ko haka ne. Amma wani mutumin kuma sai ka ce kuma ko da na gan shi ni dai na natsu da shi. Akwai alama ta mutanen kirki da annuri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sa cikin zukatan masu imani. Dan haka kenan kun ji dai mawarkin da aka yi guda biyu. Amma kafin mu wuce wannan gabai, yaya ne aka yi suka ce inna naraka minal muhsinin, mun ganka kai kana daga cikin masu kyautatawa? Suka ce Annabi Yusuf bayan ya shiga cikin gidan kurkuku ya kasance duk inda wani yake wato mai ɗan ƙarfi ko kuma mutumin da yake wato ko yana cikin rashin lafiya ko yana cikin wata lalura, to yana tare da shi, yana taimakon shi kowane lokaci. Kamar in aka ce ga wani ɗaki cikin ɗakunan gidan kurkuku ɗin nan, ɗakin akwai wanda baya da lafiya, to kullum Annabi Yusuf yana zarganiya ya zo wajen shi in yana buƙatar wani abu ya kawo mai, ya zo ya mai addu'a, ya zo ya taimake shi, ya zo ya mai kaza, ya zo ya mai kaza. Kun gane jama'a? To wannan dalilan shi yasa suka gano yana daga cikin mutanen kirki. Sannan ga kuma baya wasa da ibada, sannan kuma ga tashin dare. Duk malaman tafsiri sun ambata wannan ne dalilin da yasa suka ce inna naraka, mu man ga dai kai dai kana daga cikin minal muhsinin, kana daga cikin masu kyautata aiki, kai mutumin kirki. Da haka shi mutumin kirki baya koya jama'a. Kuma wannan ke nuna mu jama'a mu zamanto mutanen kirki, mu zamanto masu yin hidima ga al'umma, mu zamanto masu amfanin al'umma. Sai a tuna da kai radda babu kai.
Kuma radda ka rasu kuma kowa sai ya faɗi alheri, kuma wannan alherin, wannan shaida ita ce shaida hatta wajen Allah. An ɗauko gawa ana wucewa da ita za a taya makabarta, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wajabat wajab. Alhalin a wannan lokacin kuma ana yaban wannan gawan ne da alheri. Ana nan kuma sai aka sake ɗauko wata, sai aka taho, sai mutane suna ta yaban sharri, suna cewa kai, duniya ta huta, mutane sun huta, an rage mugun abu daga cikin gari, mutane sun samu lahiya. Kamar a ce yanzu misali wani kafurtaccen ɓarawo ya mutu cikin gari, ko da ba a gani gaban dangin shi ba, can a ɓoye gefe sai an ce mi mutane sai sun ce alhamdulillah sun samu lahiya, sai an rage mugun abu cikin gari ko cikin duniya ma, dan saboda wani mutum a cikin ƙasa ma gaba ɗaya ne yake mugun abu, wani cikin garinsu, wani cikin unguwarsu, wani cikin gidansu, kowa gwargwaron girman sharrin shi. In mai sharrin ne, Allah ya kiyaye. Haka kuma ta ɓangaren alheri, wani alherin shi ya ga mai duniya, duniya duka an san shi da alheri, ko kuma ƙasarsa da an san shi da alheri, ko garinsu da an san shi da alheri, ko jiharsu, ko garinsu, ko to haka nan ne mutane suke. Don haka Annabi Yusuf mutum ne mai kyautata ma mutane, shi yasa wato suka san shi da alheri. Kai ma a san ka da alheri, saboda kamar yadda na faɗa, wannan shaida ita ce shaida hatta wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu wato masu aikata alkhairi. Suka ce inna naraka minal muhsinin, mu mun ganka kai dai kana da alama wato ta masu kyautatawa kenan, shi yasa muka zo wajen ka dan kai mana fassarar mafarki. Sai ya ce mi?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qala la ya'tikuma ta'amun. Ai da kun ji tambayar da suka mishi ko? To yanzu ba za ya ba su amsa ba tukunna, sai ya musu wa'azi akan abin da yafi muhimmanci. Wannan kenan shi ake ce ma wato wani darasi ne na musamman na mutum ya zo ya tambaye ka wani abu, kai kuma ka san akwai ma abin da ya fi dacewa ya yi tambaya a kan shi. Akwai abin da kai ka ga yana yin wani kuskure, to yanzu kuma sai ya zo ya tambaye ka akan abin da ba bai kai wannan ba, kuma wancan kuskuren ya fi girma. Jama'a, yanzu kamar misali a ce mutum ne yana kisan kai, yana kashe mutane, yanzu sai ya zo zai maka tambaya akan taba, kun gane? To yanzu da wancan aikin da yake yi da kuma shan taban nan, sai zo ya tambaye ka ce wai ni wai shan taba wai ni haram ne ko kuma halal ne, me hukuncin shi? Dan ina so in sani, saboda in ba daidai ba ne ba in bai. Kuma alhalin yana kashe mutane. Kenan yanzu sai ka ɗauko mai wancan dai wanda ya munin a faro daga can, kun gane ko? To shi sai yasa sai ya kwaro musu daga abin da yake ya mafi muhimmanci su yi tambaya akan shi, akan sama ma da su yi tambaya akan wannan abu. Shi yasa yanzu za mu ji sai an ɗauki lokaci kafin ya ba su amsa, zai ta musu wa'azi. Qala la ya'tikuma ta'amun, ya ce to bari ku ji, ba wani abinci da zai zo muku turzaqanihi, wanda za a azarta ku da shi, illa nabba'tukuma, sai na ba ku labarin wato wannan abincin. Ma'ana sai na ba ku labarin yanda wannan abincin yake da yanda duk kamannin wannan abincin yake kafin ma a zo muku da shi. Illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, kafin ma abincin ya zo muku sai na ba ku labari. Allahu akbar. Kenan yanzu jama'a, in aka ɗauko abinci kafin a kawo shi wajen su, zai iya ce musu to an taho muku da abinci, kuma abincin nan shinkafa ne da maka, kuma akwai nama a sama, kuma akwai miya gefe, kuma akwai kaza, kuma akwai kaza. Duk ya ba su labari yanzu kafin abincin kenan yanzu. Kaga wannan ba akwai abin ban mamaki ba ci? Akwai abin ban mamaki. Yace qabla an yatiya kuma, kafin abincin ma ya zo muku. Kuma wannan gabar tana nuna mana cewa mutane kamar in kaga kamar ba su san Darajar ka ba ko da iliminka da Allah ya baka, babu laifi ka musu bayani ilimin da Allah ya sanar da kai don su sani. Amma lokacin da za ka yi bayanin, ba kana yi ba ne don alfahari ko kana nuna musu wato kai wata tsiya ne, ba don wannan ba, a dan saboda dai su san hakikaninka, dan in irin wannan buƙatar ta taso su zo su gaya maka. Kun gane jama'a? Irin wannan shi ba laifi ba ne. Amma inda kamar yanzu ya zo yana ganin ilimin da Allah ya bashi, jahilan banza, ba ku san komi ba, kuna nan kaza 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 kaza, kenan kaga wannan menene? A wannan haramun ne, wannan haramun ne. Ko mutum ya zanki gayi dan alfahari. Yanzu ga Annabi Yusuf yana gaya musu ilimin da Allah ya bashi, sai ya ce ni ai ba ku ji ba, ai ba kuma sani ba, ni ba wai fasarar mahurki kawai da kawai ne iya ba. La ya'ti kuma ta'amun, ba wani abinci da za a tawa za a kawo muku shi, illa nabba'tukuma bi ta'wili, sai na baku wato fasarar yanda abincin yake, duk in muku bayanin yanda abincin yake, qabla an ya'ti kuma, kafin ma abincin ya zo. Zalikuma mimma allamani rabbi, wannan wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya sanar da ni. To sai ya ce kuma inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, kuma ku sani ni na baro wasu mutane ne waɗanda wato ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su dangance da lahira to su sun kafirce mata. Su wane ne wannan jama'a? Wane ne baban Annabi Yusuf? Yaqub ko? To da shi yake cewa yayi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yace na baro wasu mutane ne waɗanda suke ga yanda suke, ba su yi imani da Allah ba, kuma su sun kafirce mai gidan lahira. Da baban shi yake da dangin shi? Ba da su yake ba, ba da su yake ba. Dan kaga nan kenan akwai wato sai akwai abin lura da kyau. Suka ce malaman tafsiri suka ce wa'anda yake nufi shine kan'aniyuna wal misriyuna. Daga cikin kan'aniyawa su ne yake nufi, wasu kuma daga cikin mutanen Misra su ne yake nufi. Domin kun san ai hatta shi da kanshi sarkin, wannan sarkin na garin inda shi Yusuf din ya fara zama, ai shi ma ba musulmi ba ne. Shi ma ba musulmi ba ne, amma ga Annabi Yusuf kuma ya zauna gidan shi. Wannan duk za mu zo kenan mu yi bayani. Babu laifi kenan mutum wato a ce ya zamna gidan waɗanda ba musulmi ba, ko kuma a ce wato mutum ya zamanto yana cikin kusoshin gwamnati, amma a gwamnatin da kuma shi shugaban ba musulmi ba ne. Yanzu a nan shugaban ba musulmi ba ne, kuma kai ne premier minister ɗin shi. Wannan laifi ne a musulunci? Ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne a musulunci. Dan ga Annabi Yusuf alaihi salam shi ma irin wannan ce ta faru. Kana samu kana gudanar da addinin ka yanda kake so. Misali in ka lura da wani abu ma ɗaya, shin da a ce kuna da ma wasu waɗanda suke makusantan amma su musulmi ne cikin gwamnatin, da a ce ba ku da kowa, gwamnatin gaba ɗayanta kawai duka ba musulmin ba ne, wanne yafi? Ba gara a ce ba kuna, saboda ko shawara wata rana su ba da, a samu rangwame, a samu dama dama. To kenan nan dai da ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun, kenan kun ji wanda yake nufi, baya nufin famun su, su famun su duk musulmai, ai famun su ma da annabawa ne, tun daga Annabi Yaqub din zuwa wato wa'anda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo cikin zuriyarsu, su duk annabawa ne. Ai kaga ƙarshen imani kenan. Da haka ba su yake nufi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi?
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai Annabi Yusuf ya ci gaba da ce musu wattaba'tu millata aba'i, ni kam sai na zo sai na bi tafarkin iyayena. Wa kenan? Yace Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Jama'a kun ga cikin wanga mutum uku da ya zana akwai kaka, akwai kuma baban kaka. Kamar ka ce akwai kaka, akwai kakan kaka. Domin Annabi Yaqub shine baban shi, Ishaqa wa kakan shi, Ibrahim wa kakan kakan shi. To amma kuma ku lura kuma gaba ɗayan sai ya ce musu aba'i, Duk iyaye ne. Ashe a musulunce kaka ma uba ne, kakan kaka ma uba ne, kai ta tahiya sama duk kawai uwaye ne. Kun gane ko? Kenan yanzu in yarinya ce misali wannan kakanta ne da yake cewa matata, a musulunce ya lamarin yake? Ubanta ne a musulunce ne. Wannan al'ada ce tamu, al'ada ce tamu muke wannan abubuwa namu ake wasanni. Sai ga in aka zo ma za a daura aurenta sai ya ce a gwada mana wanda ya bani kanwa, ko ba kawai saboda shi kaka ne. To amma a musulunci kaga nan annabi Yusuf sai ya ce wata ba'atu millata aba'i, iyayena. Sai ya fara zanawa, ya faɗi uban na kai tsaye, ya faɗi baban baban, kuma ya faɗi baban baban baban, duk su duk gaba ɗayansu uwaye ne. Sai ya ce ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dacewa gare mu mu yi shirka da Allah da wani abu, mu haɗa wani da Allah. Mu da Allah ya man baiwa waki iri daban-daban, Allah ya fifita mu akan mutanen duniya. Duk annabawan da aka yi galibi duk suna cikin wato faman mu, duk suna cikin wato dangin mu da kabilan mu. Duk irin wannan alkhairi da Allah tabaraka wa ta'ala ya mun, gaskiya ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dacewa gare mu mu yi shirka da Allah. Saboda wanda Allah ya yi ma ni'ima, Allah ya maka baiwa waki da dama, kai kamata ka yi sanin Allah. Amma aka same ka kuma kai ne za ka zamanta wato ka tozartar da kanka, ka wulakantar da kanka, ka mai da kanka irin sauran gama garin mutane. Yo na falalar da Allah ya maka kenan baka gode mata ba, baka san ma matsayin da Allah ya ma ba. Dan haka ya ce mu dai kam ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dacewa gare mu da mu da usran mu wato da famun mu da muke annabawa mu shirka da Allah. Zalika min fadlillahi alaina, wannan yana daga cikin falalar da Allah ya mana. Nan wurin jama'a, wannan gaba tana nuna mun wato mutum ya yi itirafi da ni'imar da Allah ya bashi. In Allah ya baka ni'ima ba laifi ba ka gai cewa Allah ya maka ni'ima. Kamar yanzu Allah ya baka kuɗi, ko da ka a ce misali duk garin ga kai ka tabbatar kai ne na ɗaya, lamba 1, ka fi kowa. Babu laifi misali ba cikin alfahari ba, ba cikin alfahari ba da nuna isa, wata rana in an zo ana bayani ka ba mutane misali ana wani taro ko ana wani abu, ka ce to jama'a ku saurara, kun ga dai ɗin nan garin dai ba wanda ya kai ni kuɗi. Ka faɗa a musulunce wannan wai ba laifi ba ne ba, amma ana lura da wani irin salo ne ka gai, da wace irin manuwa ce ka gai. In ka faɗa ne don ka wulakantar da mutane, ka nuna musu da talakawa ne su ba komai ba ne ba, wannan ƙarshen abin da ma za ya faruwa shine Allah ya amshe ni'ima. Amma ka faɗa ne wato kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ce wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Domin wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya taba ce ma wato sahabbai, ya ce na ga in na ba ku fatawa, in kuka zo kuka tambaye ni, in na ba ku fatawa sai ku tai wai kamar ba ku samu nutsuwa ba akan fatawar ta ba. Yace to bari ku ji, wallahi babu wata aya cikin Alkur'ani ni na san inda ta sabka kuma na san wurin da ta sabka, kuma duk duniya gaba ɗaya, kudu da arewa, gabar da yamma, inda akwai wanda ya fi ni sanin Qur'ani, in dai raƙumi yana zuwa wajen shi sai na hau na je na ƙaro ilimi. Ban san wani wanda ya fi ni ba, shi yasa ko ganin na zauna gida kawai, saboda ban san wani wanda shine malami a kaina ba. Abin da ya faɗa kenan a wannan lokacin. To amma shin ya faɗa ne dan wato dan takama? A'a, na ce muku dalilin da yasa ya gaya masa habbai wannan magana, idan suka mai fatawa in ya ba su amsa ne sai su tayi kamar suna shakku. Sai yake so ya gwada masa washi ko wane ne shi, tunda na ga ba ko gane kowa ba. In muku bayani. To yayin irin wannan ce duka, to wannan duka ba laifi ba ne ba. Kai kanka misali yanzu cikin ekol ɗinku da sauransu akwai wata matar kafi kowa gane ta. Wata rana ka tashi kana bayani kamar kana cewa ko a zo ku dinga yin kur tare, ko kana son ka zanke fahimtar da mutane wani abu, ka ce kun san saboda matar kaza, ba wai alfahari nake ba, amma ba wanda ya yi ni gane ta gaba ɗaya cikin jami'an nan. In ka ga haka nan ba kai laifi, wannan ba laifi ba ne ba. Kuma kai lokacin da zaka wannan bayanin ka sa a cikin zuciyarka ba wai kana yi ba ne ba dan saboda alfahari. Ku dubi a Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi lokacin da aka zo aka kulle ƴan uwantaka, manzon Allah ya kulle ƴan uwantaka tsakanin almuhajirun da al'ansar. Da ya kama dan uwan nashi, me ya ce mishi? Yace duk garin ga babu wanda ya kai ni kuɗi. Garin Madina a wannan lokacin. Yace ko kuma babu wanda ya kai ni arzikin gonakin dabino duk nan garin.
To kenan wannan alfahari ne ya mishi? Ba alfahari ba ne bai mishi. Saboda ya gaya mai ma arzikin shi ne, sai ya ce dan haka to yanzu mu tai gida. In je in raba jari na biyu, ka ɗauki rabi. In raba gonaki na biyu, ka ɗauki rabi. Kuma ina da mata biyu, mu je gida ka kalle su. Wadda ka hiso kenan sai in sake ta, sai ta yi istibra'i, kai sai ka aura. Ka lura ma lokacin da aka gama sayan uwantaka din yake gaya mishi wannan magana, duk garin ga babu wanda ya kai ni kuɗi, don haka babu wanda ya kai ni kaza da kaza kaza, to yanzu don haka to taho mu tai. Kamar dai shi abokin haɗin kenan ya ce ashe ƙauna ya sa'a, ko ba haka ba ne? To lalle, amma kuma ai mun san abin da ya faru. Duk da haka sai ya ce ba ni, Allah ya sa ma albarka cikin dukiyarka da cikin iyalanka, ba ni san komai, gwada mani dai hanyar kasuwa ni ma in je in nemi nawa. To in mu ne nan wurin, to wallahi wani zai kama an ɗauko galas an jefa mai ga zuciya, ko ba haka ba ne? Wallahi ya ji zuciyar shi ta yi wani irin tsayi, to shi shikenan wahala ta ƙare. Allah ya kyauta. Amma kadiba yanda wannan bawan Allah ya kame ya ce ka san abin da nake so da kai? Bayan ya mai addu'a ya ce Allah ya ƙara sa ma albarka. Kaga kuma bai mai hasada ba, bai mai kuma hasada ba, irin yanda kuma mu ciwon mu kuma kenan yau. Bai mai hasada ba, bai mai bakin ciki ba, sai ya mai addu'a ta ce Allah ya ƙara sa ma albarka, Allah ya ƙara faɗaɗa abun, iyalanka su ƙara yawa, dukiyarka Allah ya sa ta ƙara yawa, duk da ka kowa garin ga. Amma gwada mana ina ne hanyar kasuwa take. Sai a gwada mai hanyar kasuwa. Kafin a ce mai, da yake kuma shi ma mutum ne wanda yake mai kashin arzikin, kafin a ce mai har ya samu kuɗi, har ya zo ya yi aure, kuma zinare ne ya ba da aka yi sadaki da shi. To a taƙaice dai kenan duk ire-iren wayannan ababen ba su nuni akan cewa mutum alfahari ne yayi. Dan haka nan Annabi Yusuf alaihi salam ba alfahari ba ne bai. Da ya ce zalika min fadlillahi alaina, wannan falala Allah ce da Allah yayi akan mu, wa alan nasi kuma yayi akan mutane, walakinna aktharan nasi la yashkurun. Yace amma sai dai fa akwai wani abu guda da yawa daga cikin mutane ba su gode ma Allah. Kun ga abin da muka yi magana jiya ko? Jiya ne ko shekaran jiya, mai gidan haya wanda ya ce shi ba ruwan shi, duk wanda suka zo in dai ya samu kuɗi kawai ba su zai. Ko ma da zina za su zanki, ya ce shi ba ruwan shi. Wannan tambayar da aka yi. To kun ga yanzu wannan ya gode ma ni'imar da Allah ya bashi ta dukiya? Bai gode ma Allah ba. Bai ma Allah godiya ba. Saboda ya nuna shi kawai ba na Allah ba ne, kuma ba ya tare da Allah, kuma ba ya kishin addinin Allah. In dai ya samu kuɗi kawai shikenan. To suna nan fa ire-iren su fa da yawa masu irin wannan aƙidar, wa'anda ma kuma wasu ma sun wuce nan. Wai su ba da gidan kuma suke dawowa kuma da su kuma ake abu. Duk mun samu labarin har irin wannan waiki akwai. To kaga ƙarshe dai ƙarshen lalacewa kuma kenan. Allah ya sauƙaƙe. A ƙarshe kenan jama'a, bari mu ambato fa'idodin da suke ƙarƙashin wayannan ayoyi. Na farko dai, ya kamata wato mutum ya kasance wato mai, ya kamata ga mai da'awa, mai kiran mutane zuwa ga Allah, ya kamata ya zamanto mai kyawun ɗabi'u kuma mai kyautata ma bayi, dan da wannan ne zai jawo wato hankalinsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yake. Sannan kuma babu laifi wato a yabi mutum gaban shi in an san cewa ba zai rudu ba. Amma in tarra kan ce kai wani gaskiya kai wa masani wani, ko kuma kai gaskiya wani ko kai mai kuɗi ne duk garin ga kaza kaza kaza. Amma ba irin yadda maroƙa suke yi ba. Kasan su ai ƙarya suke yi sau da yawa, abin da ma ba haka ba sai sun gaye shi. Amma dai ka tar da mutum game da wata falala da Allah ya mishi, sai ka yabe shi akan ta, ka gaya mishi. Saboda nan wurin kaga cewa suka yi inna naraka minal muhsinin, wannan yabo ne suka mishi ko ba yaban shi suka yi ba? Yaban shi suka yi. Kenan ana iya yaban mutum, amma aka ce da sharadin an san ba za ya ruduwa ba, ya ɗauki girman kai. Eh, yanzu ka hura shi dada shi kenan yayi ta daga kafada. In dai hakan ba zai faru ba, kai ka san mutum ne wanda ya san abin da yake yi, yana da imanin da zai hana shi wannan abubuwan, to babu laifi dan ka yabe shi gaban shi. Amma wani mutumin bisa ga wani mutumin dama irin dama mai son kurin ciya ɗin nan ne cikin mutane, to kana yaban shi ka hauda shi har inda bai kai ba ma sai ya kai kanshi. To irin wannan ba za ka yabe shi ba.
Sannan kuma yana daga cikin fa'idojin wa'annan ayoyi, idan aka tambaye mutum akan wani abu, in akwai abin da ma ya kamata ya ƙara yin bayani akan shi banda wannan tambaya ita karan kanta, ya ƙara yin bayani akan. Sannan kuma wannan yana nuna mun wato muhimmancin da'awa zuwa ga tauhidi. Annabi Yusuf alaihi salam sai yake kiransu zuwa ga tauhidi. Ga tambayar da suka mishi, har yanzu karatun da muke ba mu je inda za ya ba su amsa ba, zai zo ya ba su amsa in Allah ya kai mu gobe, zai zo ya ba su amsa. Amma yanzu dai yana kiran su ne zuwa ga tauhidi, saboda duk duniya babu abin da wani za ya kiran ka zuwa gare shi, yayi ƙoƙarin shiryar da kai zuwa gare shi mai tsada, duk duniya babu kamar tauhidi. Babu shi, shine gaba. Duk wanda ya kira ka zuwa ga tauhidi ya gama ma alheri, saboda ba a shiga aljanna sai da shi. Duk sallarka, duk azuminka, duk zakkarka, duk hajjinka, duk umarka, duk kyautatawarka, in ba ka da tauhidi mutum mushriki ne shi. Allah ya ce ba ya ba da aljanna ga mushriki. Alƙawarin Allah ne. Shi yasa jama'a, duk zunubin duniya gaba ɗaya, kowane irin zunubi ne, ko ba ya kai shirka girma ba. Shi yasa wata rana nan nake ce ma ɗalibai, nake cewa yanzu nan wurin misali inda za a ɗaukan makirfan irin yadda za ga 'yan jarida suna yi ko kuma 'yan gidan TV, sai a shiga cikin kasuwa ko a shiga cikin tasha, sai a ce mai wai a kara mai gabaki, a ce mai da shirka da haraka da bokaye da kuma kisan kai da zina, wanne yafi muni? Da kashe mutum da taya gidan bokaye, wanne yafi muni? A kara mai a ce ba da amsa. Eh, ka san da da yawa cewa za su yi kai kisan kai wa kace kashe mutum ba. Sai ce malam ai ko gama ba ya na ai shi a gaba ai ko ba ka wani. To jama'a bari mu ji, wallahi duk wani zunubin duniya gaba ɗaya babu zunubin da ya kai shirka wajen Allah tabaraka wa ta'ala, saboda ita ce ma Allah ko gafara baya gare ta. Amma duk wani zunubi Allah yana iya gafara gare shi, amma ita shirka ita ce Allah ya ce baya, ba zai yiwu ba sam in dai aka zo da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, manzon Allah ya ce a cikin hadisi, ya ibn adam, law balagat zunubuka anana sama thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam, inda za ka zo mini da zanubai, kai laifuffuka, kai laifuffuka, kai laifuffuka, har sun cika duniya, amma mun bincike ciki babu shirka, kana da tauhidin ka, ka tsaya ga Allah, ba ka raka da yan sihiri, ba ka raka da bokaye, ba ka raka da masu ogona, ba ka raka da yan bori, ba ka raka da kowa. Kai kana tsayawa ne ga Allah, duk abin da ya same ka gare shi kake nema. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to mu za mu iya janye wannan zunubin baki ɗaya, kuma ma mu ɗauko ladar da ta kai girman wannan zunubin mu maido wannan wajen mu cike shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda don haka jama'a, wallahi duk duniya babu zunubin da Allah ya tsana kamar shirka. Ita ce ba a daidaitawa da Allah in an yi ta. In kana irin wannan haraka ba ku daidaita da Allah. Dan haka matasa samari masu tahiya neman wata mahibba, wai a baka wata laya ta mahibba. Wata tsohuwa ta ce yaro yaro, sirrin mahibba kuɗi, ta ka nemi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Eh, haka ne ko ba haka ba jama'a? Eh, in mahibba kake nema kawai je ka nema abin, amma ba ka da komi, yani za a yi da kai? Allah ya kyauta. Jama'a, ina ganin kenan a nan za mu dakatawa. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, kuskure ko tuntuban harshe kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta mu kuma ya yafe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare rufa mu asiri. Ya Allah, ka shiga cikin lamarin mu. Allah, ka share mu hawayen mu baki ɗaya. Allah, ka biya mu dukkanin bukatocin mu. Wannan ibada da muke yi ta azumi, Allah ka karɓa ayyukan mu. Ya Allah, ka sa mana daga cikin masu samun babban rabo.
Amin.
Ya Allah, ka sa mana daga cikin masu cin nasara.
Amin.
Ya Allah, ka yafe mu kurakuran mu. Allah, ka azurta mu da aljanna. Allah, ka tsiratar da mu daga wuta. Allah, ka gyara ɗabi'un mu. Allah, ka ƙara ƙarfin imani a cikin zukatan mu.
Amin.
Allah, ka ƙara kusantar da mu zuwa gare ka ya Allah. Allah, ka sa duk addu'o'in mu gaba ɗaya da muke yi, ya Allah, su samu shiga cikin wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah, ka sa bayan wannan wata sai mu ta ganin buɗi.
Amin.
Lalurorin mu gaba ɗaya sai mu ga wato gaba ɗaya wato duk an wanke su shikenan.
Amin.
Mun fita daga cikin wato yanayi wanda yake wato da tsanani da wahala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah, ka biya mu bukatocin mu ya Allah. Allah, ka biya mu bayan ka bukatocin sa ya Allah. Ya Allah, mun tsaya gare ka. Allah, mun yi tauhidi ya Allah, mun yarda kai kadai ke yi ya Allah.
Ya Allah, saboda wannan tauhidin namu, ya Allah, Allah muna tawassuli gare ka, ya Allah, ka biya mu bukatocin mu duka. Allah ka biya mana bukatocin mu duka. Ya Allah, ka jibinci lamarin mu, ya Allah, ka ƙara tausaya mu, ya Allah. Allah ka ba mu abin da ka ba mu kuma muna godiya. Amma Allah, muna neman ƙari a wajenka saboda falalarka, ya Allah, tana da yawa, kuma mu ba za mu taɓa wadatuwa daga gare ta ba tun daga duniya har lahira. A wajenka muke nema, ya Allah, kuma muna neman tsaro, ya Allah, a wajenka da zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wasu masu neman ƙasanmu da wata musiba ko da wani bala'i, ko su zanki zawa suna wato sari ka noke, ko suna kawo hari cikin wannan ƙasa tamu, ya Allah, ka fi mu sanin su, kuma Allah kai ne mai ƙarfi, Allah kai ne mai iko, ya Allah kai ne mai dabara, Allah kai man maganin su. Ya Allah, ko da suke tunkarawa, Allah kai maganin su, Allah kai fata fata da su, ya Allah. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka muzanta su, ya Allah ka maida su wato kamar karmami, ya Allah ka tattake su duka baki ɗaya. Allah ka yi mun maganin su, Allah ka maida mu masu san sharri gare mu, Allah ka maida musu sharrin su gare su. Mu dai ba mu san sharri ga kowa, kuma ba mu gurin sharri ga kowa, mu dai zaluntan mu ake yi. Ya Allah, kai ke taimakon wanda aka zalunta, Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu akan wanda ke son su zalunce mu. Allah ka ibo mu haƙƙin mu daga gare su, ya Allah. Kuma Allah ka kame hannunsu daga gare mu, ya Ubangiji Allah. Allah ka dora mu akan su, Allah ka ba mu nasara akan su. Ya Allah, ka amintar da mu cikin gidajenmu da cikin garuruwanmu da cikin jihohinmu da cikin ƙasashenmu da cikin ƙasashe na musulmai duka baki ɗaya. Kuma Allah ka ƙara ba da da arzikinmu. Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da kakanika, ya Allah ka ƙara ba da da arzikinmu. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tsare mu imanin mu, ya Allah. Allah ka kare mu daga aikata ayyuka na sabo wanda suke fusatar da kai, ya Allah. Allah ka ƙara ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.